أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallaci Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar 14 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1443, da shine ya zo da 18 ga watan 12 miladiya ta 2021. Karatunmu na littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi, muna babu ma ja'a fi kalami Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi shi'r. Hadisi da suka zo suke mana bayanin irin wasu baituka da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su ba da nufin waƙa ba, amma asalin su baitukan waƙa ne. Za mu tashi hadisin da Tirmizi ke ce haddathana Muhammad bin Bashari qala haddathana Yahya bin Sa'id qala haddathana Sufyan ath-Thawri qala anba'ana Abu Ishaq an al-Barra ibn Azib qala. Al-Barra ibn Azib sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qala lahu rajulun, wani mutumi ya ce wal Barra, afarartum an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya Aba Umarata? Yace wai shin ya kai Abu Umara, kun guji wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne? Barra ibn Azib shi yake masa kunya da Ba Umara. To shi wannan mutumin sai yake tambayan Albarra ibn Azib cewa kun guje wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne? Faqala la wallahi ma walla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Barra sai ya ce a'a, ina maka rantsuwa har da Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai juya da baya ba. Walakin walla sar'anun nas, sai dai masu gaggawa cikin mutane sun juya da baya. Talaqathum Hawazin bin nabli. Dalilin da ya jawo shine kabilar Hawazin sun tare su da masu. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala baglatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka tare wa'annan sahabban da masu, mazala yana kan alfadarinsa. Wa Abu Sufyan bin al-Haris bin Abdul Muttalib akhidhun bil jami'a. Abu Sufyan ibn al-Haris yana riƙe da linzamin taguwar Annabi, linzamin alfadarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Rasulullahi yaqul, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a nan nabiyyu la kadhib, ni tabbas annabin Allah ne ba ƙarya nake ba. Ana ibn Abdul Muttalib, ni dan Abdul Muttalib ne. Wannan riwayar haka ta zo a cikin Sunan Tirmizi, kuma sannan haka take nan cikin littafin Shama'il. Barra ibn Azib a nan yana ƙoƙarin ba mu labarin wani abu ne da ya fara yaƙin Hunain, wanda yaƙin Hunain ya fara shekara 8 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bayan an dawo daga Fathu Makka. To sai wani mutum yake tambaya Al-Barra ibn Azib cewa shin kun guje kun bar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gudu ba. Asalin riwayar da ke nan, shi mutumin ya tambayi Albarra ibn Azib ne cewa kun gudu kun bar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gudu ba. Tambayar da ya masa kaga daban, yana tambaye shi kun gudu kun bar manzon Allah ne? Shi Barra sai ce a'a, Annabi bai gudu ba. Tambayar da aka masa daban, ana tambaya akan su ne sun gudu, shi kuma sai yake ba da sa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gudu ba. Allah ya sa mun gane wannan. Dan haka wannan riwayar Akwai abubuwa da yawa a cikinta wadda sai mun haɗa da wasu riwayoyin za mu gane asalin abin da shi wannan mutum yake tambaya. Akwai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, manya-manyan sahabbai da yawa, da lokacin da aka gudu a Hunain su ba su gudu ba, sun tsaya tsayin daka wajen bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Akwai kuma na jiki-jikinsa cikin muhajirun da al'ansar da ‘'yan uwansa danginsa na jini, sun tsaya ba su gudu ba. Akwai wani abu a cikin wani riwayar da sai mun karanto riwayar Sahih Muslim za mu gane abin da shi wannan mutum yake ƙoƙarin ba da amsa mu kula. Shi wannan mutumin ya tambayi Albarra ibn Azib cewa shin kun guje wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce a'a, Annabi bai gudu ba. Akwai wata magana da aka samu wadda ta zo daga wasu sahabbai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudu a yaƙin Hunain. To shi wannan sahabin Albarra ibn Azib ya fahimci cewa wannan mutumin da yake tambayarsa cewa kun guje wa manzon Allah, yana so ya toshe masa wancan tunanin na in ma ka samu labarin cewa Annabi ya gudu, to Annabin bai gudu ba. Ya ba da kariya ma guduwar manzon Allah shi ya fi ƙololuwa sama da a ba da kariya ma wasu don sun gudu. A ce manzon Allah ya gudu ya fi zama abin tashin hankali da a ce wasu sun gudu. To shi yasa shi Albarra sai ya tafi kan maganar da ke yawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudu, sai ya ce a'a, ba maganar mu ake ba, mu din ka bar mu, in ma mun gudu mai sauƙi ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gudu ba. Allah ya sa muna ganewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Albarra sai yake faɗin cewa manzo Allah ya zauna akan alfadararsa. Abu Sufyan ibn al-Haris yana jan linzamin alfadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan filin yaƙin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ɗauko wannan baitin waƙan ya isar da shi a babin saƙo, ba wai a babin waƙe ba. Akwai ƙabilar Hawazin da Saqif, wanda su sun haɗu ne haɗuwa ta musamman, suka ce za su kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani gagarumin hari tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya ci mutanen garin Makka yaƙi, ya buɗe garin Makka. To su kuma suna da yarjejeniyar taimakekeniya tsakaninsu da mutanen garin Makka. Don haka bari su ƙwata mutanen garin Makka ‘yancin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baran musu. Hawazin da Saqif suka yi wannan haɗe-haɗakar tawaga mai yawan gaske ƙarƙashin jagorancin Malik ibn Auf. Sai da ya haɗa mutane mayaƙa zunzurutu mutum 20,000. Ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi tare a lokacin da ya taho da matansu da ‘ya'yansu da dukiyoyinsu da tumakansu da awakansu gaba ɗaya aka yi cincirindo aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam hari. Riwaya mafi ƙololuwa da ta faɗa adadin musulmi masu yawa, riwaya mafi ƙololuwa ita ce riwaya da ta ce mutum 10,000 ne sahabban manzon Allah. Ka kaddara ta ina mutum 20,000 za su yaƙi mutum 10,000. Sahabbai mutum 10,000 ne, su kuma su 20,000. Kaga sun ninka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka sun ba su tazara, sun ba su rata. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya samu labarin abin da suka shiryo masa, manzo sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawarar sahabbai, ya turo wani ɗan leƙen asiri cikin su, ya je ya ji asirin su gaba ɗaya, ya kama manzon Allah rahoto. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to bai kamata mu bari su zo su same mu a garin mu ba, kamata ya mu je mu same su a inda suka to ma anan, inda suka to ma mu tafi, inda muka haɗu to nan ne wajen yaƙi. To sai aka tafi Hunain. Hunain yana bayan Arafa. Hunain yana ƙasa da garin Makka kaɗan, tsakanin shi da garin Makka tafiyan kwana 3 ne. Da aka su sun baro garin su anan aka rincaɓe, yaƙin ya kaure, anan aka fara yaƙin. Da iko Allah sati mai zuwa zamu ji ƙissar Hunain gaba ɗayarta da irin yadda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mummunan shiri. Kai ba dan Allah ne ke kare manzon Allah ba, da a yaƙin Hunain kai ya kamata a ce ba wani sahabi, amma sai dai wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Allah ne, inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Allah ne kadai yake tarewa mu'minai yaki. Waradallahu alladhina kafaru bighaizihim lam yanalu khaira. Ba haka suka so ba, burin shi su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya nan, amma sai dai Allah mai sarki ya karya kashin bayan su tun a tahowa. Shi Malik ibn Auf tun a tahowa da ya nemo haɗakar ƙungiyoyi da ƙabilu daban-daban a zuwa har a kawo manzon Allah hari, tun a hanya suka fara samun saɓani da abokanan haɗakarsa. A nan ma wasu suka koma. Shirin da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, Shine wanda akwai dattijo, za mu zo mu ji tarihin san Allah da ranar Tewu Ibn Hisham a cikin Asiratun Nabawiyya ya kawo labari juzu'i na 4 shafi na 14. Yake cewa shi wannan mutumin dattijo ne, tsohon mayaƙi ne, yana cikin ƙabilar Saqif, ba ɗan Hawazin ba ne shi, saboda zunzurutun ya tsufa har ya kai matakin da baya gani. Amma sai dai ya ƙware duk wani shawara na yaƙi, ko da ba zai shiga takarwar gani a filin yaƙi ba, shawararsa kaɗai ta fi wani gwarzon ma da zai shiga takwabinsa. Ya ce wai ya ka shirya yaƙi na ne, ya mun zo farfajiyar daji sai nake jin kukan tumakai da awakai da mata da yara ana ta cece ku ce, yara suna ta kuka, na ji kuma muryar mata. Me ya faru ne? Dan shi mutum ba zai ma iya tafiya ba, an ɗauko shi ne a cikin keke, irin ɗan abin da ake hudaci, ɗan abin da ake ɗan ɗaki nan a ɗaura a karan doki ko raƙumi dinga jasa a ciki ma yake a rufe gaba ɗaya. Kawai shi an tafi da shi ya tsaya a filin a baya ne, ta yadda daga lokacin abu yarin ca za a nemi shawara, shi kamar coach ne. Sai ya ce ai mun ya ce shi ya ce ai mun taho ne da mata da yara. Ya ce to kai Malik ibn Auf ya ka tsara yaƙin nan? Ya ce ai na tsara ne ta yadda gwaraza suna gaba, mata suna baya, yara suna bayan su, tumakai da awakai suna bayan su. Idan ka juya za ka gudu sai ga matarka, in ka gudu za a kama matarka, in ka ɗaga kai ga ɗanka, in ka gudu ga dabbobinka, ga dukiyarka, ina za ka je? Da haka za ka tsaya ne a yi iya kawai iyayenka, ko dan ka ba da kariya ma matanka da yaranka ba za ka gudu ba. Ya ce kai, amma tsakani da Allah Malik ibn Auf ka yi ganganci, da na san irin wannan shirin kai da ban biyo ka ba. Sai ya ce idan za ka koma kai ma ka koma, kafin ka koma ƙabilu da yawa sun koma. To shi wannan mutum yana ganin abun kunya ne a ce a tarihin rayuwarsa yau ya tafi yaƙi ya koma gida. Kawai sai ya ce mu je. Ya ce amma fa iza kana al-harbu laka, in yaƙin ya zama kai Allah ya ba wa nasara, shine wannan mata da yaran za su ma shiwa su ma ihu ka ji daɗi. Taimakon da za su ma a lokacin da kake cin nasara ne. Lokacin da yaƙi yayi yaƙi, ƙura ta yi ƙura, wuta ta yi wuta, babu abin da mutum yake tuna a rayuwarsa daga kansa ta takwabinsa. Mun gane? Lokacin da yaƙi yayi yaƙi, baka tunawa kana tare da kowa daga kai karan kanka kawai sai takwabin da ke hannunka, kamar soja ne daga shi sai bindiga. Ba wani abu da zaka iya tuna ba, zaka tuna wani ka taho da mata, ba za ma ka tsammani ma kana da yaro a duniya ba. In ka ga mutuwa ta tunkaro ka, ya ce ni ina ga in aka wayi gari ka gudu a gaban matanka da yaranka, kaman ka tattaro dukiyarka ne ga ta nan a kama ta a matsayin ganima, kaman ka kawo matanka da yaranka a kama su a matsayin bayi ne, inda ka bar su a gida waye san inda suke, ai ba za a taka daga nan a je a tattara su a gida ba. Da haka idan an tarwatse ma sai a koma gida a je a kara bakin gari, ko da za a to akwai kariya ma mata da yara. Amma yin ganganci ne wannan. Malik ibn Auf ya ce bai yadda ba, dole dole kawai sai dai a je a gwabza a haka. Shi wannan dattijo ce ba matsala mu je mu. To wannan yaƙin Hunain kamar yadda na faɗa ya faru ne a shekara 8 bayan hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisin da yake cikin Tirmidhi, yake cikin Shama'il a nan, sai mun haɗa wasu riwayoyin shi za mu gane asalin abin da ya faru. Yanzu kamar misali, akwai riwayar Abi Ishaq tana cikin Sahih Bukhari hadisi na 2864, tana Muslim hadisi na 1776. Yake cewa qala rajul al-Barra ibn Azib, wani mutumi ya zo ya samu sahabin manzo Allah al-Barra ibn Azib, sai yake ce masa radiyallahu anhuma, ya ce masa afarartum an rasulillahi yawm Hunain, kaman wannan riwayar. Sai ya ce masa kun guduwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar Hunain, kenan kun gudu kun bar manzon Allah da yaƙi ya rincaɓe ga alama za a ci nasara kanku. Qala, sai ya ce lakinna rasulullahi lam yufir. Sai shi Albarra sai ya ce sai dai fa ka sani manzon Allah bai gudu ba. Kaga wannan riwayar tana ƙoƙarin fassara maka wannan riwayar. Kenan in ma mu mun gudu din mun yadda mun gudu, sai dai fa ka sani annabi bai gudu ba. Allah ya sa mun fahimta. Inna Hawazin kanu qaumar rumat. Barra sai ki ba shi wannan mai tambayar labari. Yace ka sani in ma kana tunanin mun gudu din, to bari ka ji abin da ya faru maka gudu. Ba ragwantaka ba ne. Su Hawazin kabila ce wadda suna da maharba, iya maharba. Da haka suna da ƙwarewa sosai wajen harbi. Dan a tarihin Jaziratul Arab idan ana neman suwaye suka iya ƙwarewa wajen harbin kibiyoyi, to Hawazin ake cewa su ne number 1. Wa anna lamma laqinahum, ya ce mu sahabban maza da muka fito muka haɗa su, ja'alna alaihim hamalna alaihim, ya ce abin da muka yi shine muna haɗuwa da su a wannan kwarin na Hunain, kawai sai muka afka musu. Da muka afka musu mu 10,000 su 20,000, fanhazamu, kafin ka ce mai gaba ɗaya muka tarwatsa su. Fa aqbala almuslimuna ala al-ghanaim, to.
To ashe su wannan tarwatse wanda suka dare dabarar yaƙi ce. Eh, ana hawa kansu ana musu cappa ɗaya sai suka dare. Wasu suka yi gabas da yamma, kudu da arewa. Ai na faɗa muku sun taho da tumakai da awakai da raƙuma, komai dukiyarsu an taho da shi. Sai aka bar wa'annan dabbobin, aka watse aka bar su. Musulmai suna ganin sun gudu, sai suka ce to ga ganima kawai, fa akabban nasu ala ganaim. Musulmai suka tinkari tattara ganima, kowa na so ya kama abin da zai kama. Wastaqbalna bi ɗaya, gaba ɗaya sabai suka taru a waje ɗaya. Kurin suka yi kawai kafin ka ce mai sai ruwan kibiya gabar yamma, kudu da arewa. Sai ka shif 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 kibiya ta ko'ina, kuma ga in mutum ya harba ko cikin mutane sai je ka siya same ka. Sun kware wajen harbi. Fa amma rasulullah, ya ce amma kaga manzon Allah, falam yafirra, annabi bai gudu ba. Falaqad ra'aytuhu wa annahu la ala baglatihi albayda. Barra yake cewa na ga manzon Allah a lokacin yana kan alfadarin safarin nan, wa anna Abu Sufyan akhidun bil jami'a. Abu Sufyan yana riƙe da linzaminta, wan nabi yaqul, manzala yana cewa ana nabiyyu la kadhib, ni ne tabbas annabin Allah, tabbas ni annabin Allah ne, ba ƙarya nake ba. Annabi Abdul Muttalib, ni dan Abdul Muttalib ne. Wannan ruwaya kaga akwai ta daga buɗe mana. Akwai ta ruwaya da tana cikin Sahih Bukhari, hadisi na 4315. Ta shi ne Ishaq ne ya ce sami'tu al-Barra radiyallahu anhu wa ja'ahu rajulun. Naji Barra ibn Azib, wani mutum ya zo ya tambaye shi, ya ce ya Aba Umarata, ya ce ya kai Abu Umara, atawallaita yawma Hunain, kai ma ka gudu a ranar yaƙin Hunain? Kaga a nan babu wannan cewa a farartun kun gudu. Wannan ruwayar kai tsaye shi rawin da ya zo, kuma duk ruwayar ɗaya ce, shi rawin da ya zo kai tsaye ma kan Barra ya je, ya ce Barra'u, kai ma ka gudu a ranar Hunaini? Faƙala, sai ce amma ana, ya ce amma kaga ni da kake tambaya na gudu ko ban gudu ba, fa ashhadu ala nabi annahu lam yuwalli. Nan gaban sun bar mu a baya, annabi na tare da mu a baya, suka yi sauri suka yi gaba. Hawazin kawai sai suka fara musu ruwan kibiyoyi ta ko ina. Wa Abu Sufyan ibn Haris akizin bi ra'si baglati bayda. Abu Sufyan ibn Haris yana riƙe da wuyan taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan farar. Ya qul, manzon Allah na cewa annabi la kadhib, annabi Abdul Muttalib. Akwai riwaya daban ta shi Abi Ishaq zuwa ga Al-Bara ibn Azib, ita ma tana Bukhari, amma wannan karan hadisi na 3416. Yake cewa qil Barra, ya ce na tambayi, an tambayi Barra. Abi Ishaq ya ce ina ji, awallaitum ma'an nabi, shin Barra ibn Azib kun gudu tare da annabi? Wannan ya fassara maka me yasa Barra ya ba da ansan nan. Kaga yanzu wannan riwaya tambaya yake da kai ma kana cikin wanda ko gudu tare da manzon Allah. Yanzu shi a tambayar da yake yana so ya ce da annabi da sahabbai sun me? Barakallahu fikum. To shi yasa a nan wannan riwaya ta fassara maka wannan, ya ce kun gudu tare da manzon Allah yawma Hunain, a ranar Hunain. Fa qala, sai ce amman nabiyyu, amma kaga manzon Allah fala, bai gudu ya je ko ina ba. Manzon Allah bai gudu ya je ko ina ba, duk da ma sun kasance kanuru matan su Hawazin sun kware wajen harbi. Wannan tambaya ita ce a nan Tirmidhi bai kawo ba, sai kawai ya ba da ansar da ta faru tsakanin shi Albarra ibn Azib da shi wannan mutumi dan Qais mai tambaya. Akwai ta riwaya daban, ita ma tana Bukhari, wannan karin hadisi na 4317. Ishaq ya sake cewa sami Albarra, na ji Barra wa sa'alahu rajulun min Qais. Wannan riwaya ta gaya maka kabilan ma mai tambayar. Yace akwai wani mutumi dan kabilar Qais yake tambayar Barra ibn Azib, afarartum an rasulillahi yawm Hunain, shin kun gudu kun bar manzo Allah ranar Hunain? Fa qala Barra, sai ya ce lakin rasulullahi lam yafirra. Yace ka sani annabi sallallahu alaihi wasallam lam yafirra, annabi bai gudu ba da dai. Kanat Hawazi rumatu, mun sani kabilan Hawazin sun kware wajen harbi. Wa ana lamma hamalna alaihim, ya ce abin da suka mana shi lokacin da muka kai musu hari, in kashafu, sai suka dare. Da muka gansu a tare muka musu diran mikiya, sai suka buɗa. Buɗawan da suka yi shine abin da ya fafa a kabna alal ganaim. Da suka buɗa mana, mu kuma ga nan ganima, dabbobi, tumakai, awakai, kawai sai muka kifu kan wannan ganimo, kan wannan ganima. An gane? Kan wannan ganimomin sai muka na ga muku ganimo da suka da shi ai ba. Yawa suka ce kowa ya taho da matansa da yaransa da dukiyarsa, dan idan kana ganin su ba za ka gudu ba. Fastaqbalna bisiham, Yace da muka da muna ƙoƙarin kama awakai da tumakai mu daure kowa ya sa adadin da ya kama, kawai sai suka dawo mana duwan kibiyoyi. Wala qara'aitu rasulullah, ya ce da idona na ga manzon Allah sallallahu alaihi ala baghlati bayda akan alfadarin sannan fari, wa inna Aba Sufyan bin Haris akhizin bi zimamiha, ya ce Abu Sufyan yana riƙe da akalar bakinta. Annabi yana cewa a nan nabiyyu la kadhib. Manzo Allah ce tabbas ni annabin Allah ne ba ƙarya nake ba. Isra'ila da Zuhair suka ce nazarin nabi an baghlatihi, kai da yaƙi yayi yaƙi aka gudu aka bar manzon Allah. Annabi da ya ga yaƙin yarin caɓe sahabbai duk sun ja da baya, manzo Allah sakowa ya akan alfadar nasu ya tinkari gaba ɗaya arnan ma shi kadai yayi kansu. A cikin littafin Jami'u Shuruh Shama'il shafi na 424, ma Abu Mafal Usaimin yake cewa manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su gudu ba. Dalili saboda su sun ba da jininsu da rayuwarsu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji rawa ya ce fidaka abi wa ummi ya rasulullah, ina baka fansar mamata da babana ya annabin Allah, ina baka fansar kaina fidaka nafsi ya rasulullah. Annabi na baka fansar ni karan kaina rayuwata ta kare ya manzon Allah dan ba rayuwar kariya. Na sani rayuwar manzon Allah ta fi rayuwata kariya ko ni waye dan bai sanya aikin da manzon Allah yake ba. Da haka akwai sahabban da suka tsaya ba su gudu ba, kuma sun riga sun sani cewa Allah maɗaukin sarki ba zai bari a cimma annabinsa har a kashe annabinsa har kafirai su alfa da su sun kashe manzon Allah, Allah ba zai bar wannan ya faru ba. Allah zai ba wa annabinsa kariya. Don haka ya kore guduwa ma annabi sallallahu alaihi wasallam ne saboda in ku kula a wannan riwayoyin gaba ɗaya Barra yana kore yana tunkure cewa manzo Allah bai gudu ba. Abin da yasa yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai gudu ba, shi rawin dan Banu Qais din, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce ban san sunansa ba, amma a nan shi rawin tambaya ya afarartum kun gudu? Kun ji tambayar? Afarartum an rasulillah ya Aba Umara, kun gudu kun bar manzon Allah ya kai Abu Umara? Shi fa qala albarra sai ya ce la wallahi ma walla, annabi bai juya da baya ba. Akwai bambanci tsakanin a ce ka gudu da ka juya da baya, akwai bambanci. Shi mai tambayar yana tambaya game da sun gudu sun bar manzon Allah, a ciki ma so yake ce hadda annabin an gudu kenan ko? Barra da yake sahabban manzon Allah suna da matuƙar tarbiyya da girmama manzon Allah, duk kankantan magana ba sa sakaci ta fito a bakin su za su taɓa mutuncin manzon Allah, sai ya ce a'a annabi bai juya da baya ba, ba zai iya cewa annabi bai gudu ba, tunda shi tabi yana so ya ce annabi ya kun gudu, shi ba zai iya ma cewa manzo Allah bai gudu ba ma, sai dai ya ce manzo Allah bai juya da baya ba. Dalili, ita juyawa da baya a yaƙi musulunci ya ba da dama, kana da dama ka yi dabarar yaƙi illa mutaharrifan da qitalin sai aw muhayyizan ila fi'a. Kana da dama a babin yaƙi idan yaƙi yaƙi ka yi dabarar yaƙi ka juya da baya, kamar irin za ka tafi ne haka, idan wani abokin gaban ka ya biyo ka sai ka juyo kwaf ɗaya ka same shi, bai san za ka juyo ba. Ko kuma idan ka ga nan tawagar ku sun yi kaɗan, can ga masu yawa duka tawagar ku ne, to sai ka yi dabara ka juya da baya don ka koma cikin wancan tawagar. Wannan musulunci ya ba da damar a Badar irin wannan dabarun su, wannan abin ya faru a Badar. To shi yasa a nan yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gudu ba. Kuma sannan malamai suka ce abu na gaba, a guduwa duk lokacin da ga mutum ana yaƙi ya gudu, tsorata ne. Kun yarda? Ya mutum zai gudun ba tsorata ne ba? Tsorata ne kisa ka gudu ai. Amma juyawa ba tsorata ba ne. Yana yawa dabarar yaƙi ne ko kuma zuwa ga wata waga mai yawa. Shi yasa a nan malamai suka ce Imam Shafi'i yake cewa duk wanda a rayuwarsa yayi tsammanin cewa ya sa a ransa ya amince ya yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudu a filin yaƙi, wanda ya sa ya ga kashi ma manzon Allah ko ƙasƙanci ma manzon Allah ya gudu a filin yaƙi, Imam Shafi'i ya ce ya zama arni. Kawai Shafi ya ce ba wani ɗan ƙafa, in dai kana tunanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce ya gudu a filin yaƙi, kuma har kana kallon wannan abin ka yadda da shi a ranka, kana ganin cewa daraja ta manzon Allah ta ɗan sauka ma, ai wannan kaskantar da manzon Allah ne ka ce ya gudu a filin yaƙi, Shafi ya ce ka fita cikin musulunci. A Imam Malik ibn Anas yake cewa wanda yayi wannan a azabtar da shi, a masa horo-horo mai tsanani, kai ya ce da ƙarshe kamata a kashe shi ma, shine horansa, a kashe shi kawai, duk wanda zai fara ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudu a filin yaƙi.
A ita wannan Hawazin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe ta a Hunain, kabila ce wadda dama ta shahara ƙwarai da abin da ya shafi ƙwarewa wajen harbi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haddasu ne a Hunain. Hunain, kamar da muka faɗa, yana bayan Arafa. Tsakaninsa da garin Makka tafiyan kwana 3 ne. Wannan alfadari da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yake kai, wannan alfadarin akwai wani mutum mai suna Farwa Al-Khuzai, shi ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautanta. Ita wannan alfadarin da manzo Allah yake kai sunanta Duldul. Duldul ko Duldulu duk ya zo a ruwayar Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan mutumin Farwa ibn Nufa'at al-Khuzai shi ɗauka ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta. Wannan haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa a riwayar da ke cikin Sahih Muslim hadisi na 1775. A sannan wannan alfadaran, ita wannan alfadaran da manzo Allah ya ji yaƙin Hunain akan ta, ta mutu, Allah ya mata tsawon rai. Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana nan da ranta, haka Abubakar, haka Umar, haka Usman, haka Ali, har sai da aka zo mulkin Muawiya sannan ta mutu. Allah ya mata tsawon rai ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau bayanta. Akwai wata taguwar daban da manzon Allah yake da sunanta Fidda, ita kuma ita ma taguwar manzon Allah ce. Annabi yana da jaki. A da abubuwan da yake hawa akwai jaki. Sunan jakin ana ce mishi Afur. Jakin manzon Allah ne. To amma shi wannan jakin ya bar wani abin tarihi da ya ba da misali a lokacin mutuwar manzon Allah. Lokacin da aka fito aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Da aka ce manzon Allah ya rasu, kawai sai ya fita a guje. Bai tsaya ko ina ba sai dai ya samu ta rijiya a cikin garin Madina ya fada, yayi suicide ya mutu. Annabi ne yake hawa bayansa, yanzu waye zai yadda wani ya hawa bayansa? Kawai daga jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya fita a miliyan, ya je ya fada wata rijiya ya mutu cikin wannan rijiyar. A Abu wannan mutumin da muke magana kan shi, Abu Sufyan ibn Haris, wanda ya riƙe akalar taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi zaka ji an ce Abu Sufyan ibn Haris ibn Abdul Muttalib. Kaga shi kake Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, da haka dan baffan manzon Allah ne. Baban shi Al-Haris da Abdullahi baban Annabi wa da kanyi. Shi kake Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, haka shi kuma Abu Sufyan ibn Haris bin Abdul Muttalib, da haka da babansa da baban Annabi wa da kai, da haka dan shi din wani Al-Haris din da ya riƙe wannan akalar dan baffan manzon Allah ne. Kenan sai ka ce da shi da manzon Allah wa da kani ne, kamar yadda da baban shi da baban manzon Allah wa da kani ne, kakansu da manzon Allah ɗaya kenan. Allah ya sa mun fahimta. Sannan a bayan wannan alaƙar ma da ke tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta cewa babansa baffan manzon Allah ne, kenan shi da manzon Allah wa da ne, shi ya kirkira kanan manzon Allah. Kaga a take musulunta kuma a take tsaya aikin da wanda suka ji masu musulunci ma ba su samu damar yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa kafiran Hawazin da Thaqif cewa a nan nabiyyi la kadhib. Manzo Allah ya ce tabbas ni annabin Allah ne, ba ƙarya nake ba. Abinda manzo Allah yake nufi da ba ƙarya nake ba shine duk abin da nake faɗa ba ƙarya nake ba, saboda duk abin da nake faɗa na saƙon Allah, Allah ne ya bani shi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, wahayi ne Ubangiji yake masa, bai faɗin abu da ka ta abin da ga ya faɗa Allah ne ya turo shi. Sannan da nake cewa Allah madaukin sarki zai bani nasara a kanku, ba ƙarya nake ba. Ko da yanzu kuna da yawa, kun gan mu kaɗan, kuna da makamai, kun gan ba mu da makamai, kun yi kaza, nasara daga Allah za ta tabbata akan wannan, ba ƙarya nake ba. An gane? Don haka lokacin da kowa ya gudu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rage daga shi sai wasu tawagar sahabbansa, wanda wasu malamai suka ce ba su wuce mutum 100 ba. Wanda ce ruwaya mafi ƙololuwa, za mu zo mu ji tana cikin Sunan Tirmizi. Da haka ita ce ruwaya mafi ƙololuwa, suka ce wanda suka rage da manzo Allah a mutum 10,000 nan, 9,900 duk sun gudu. Mutum 100 ne kawai suka tsaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka Annabi bai yi shiru ba, cewa yake a nan nabiyyu la kadhib, ni annabin Allah ne ba ƙarya nake ba, ni dan Abdul Muttalib ne. Wanda yake na maka bardantakan manzon Allah da asalin gwazantakarsa. A lokacin da mutum 9,900 suka guje maka, ya zama sai mutum 100 tare da kai, kuna tunkaran mutum 20,000, ka da bakin magana? Amma saboda asalin Juriya da Allah yawa manzon Allah da bardantaka da ƙarfin hali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai karaya ba, kuma bai nuna cewa ya tsorata ba, har yana da daman da ma yake gaya musu cewa ni annabin Allah ne kuma ba ƙarya nake ba. Ko da kuna ganin mu 100 da muka rage nan, za mu nasara akan ku, Allah ya da ƙaurin za mu nasara. Eh, inna nanansur rusulana wallazina amanu. Allah ya ce tabbas za mu ba wa annabawan mu nasara da wanda suka yi imani da su a rayuwar duniya da kuma a lahira. Annabi a nan in muka kula ya jingina kansa zuwa ga Abdul Muttalib kakansa, bai jingina kansa zuwa ga Abdullahi ba. Asali babu laifi a musulunci idan kana da kaka, baban babanka, ka jingina kanka zuwa gare shi ka ce babanka ne, kamar da Annabi Yusuf ya faɗa wa tabatu millata abai Ibrahima, ya tsallake babansa, ya tsallake kakansa, ya je kan baban kakansa ma. Duk iyayenka ne, iyayenka ne. Shi yasa ko a gado suna gadar ka. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga shi ma ya bar babansa, bai ci ana annabi la kadhib ana ibn Abdullahi ba, sai ya ci ana ibn Abdul Muttalib. Anan da daga cikin malamai suna ganin cewa abin da yasa ya ce ni dan Abdul Muttalib saboda sunan Abdul Muttalib kakan manzo Allah ya fi shahara akan sunan baban shi Abdullahi. Kuma sannan lokacin da baban shi ya rasu, Annabi yana ƙarami, baban shi ya rasu, ba ma haife shi ba, afwan, ba haife shi ma baban shi ya rasu. Da haka wanda ya taso ya gani a rayuwarsa shi ne kakansa, dan shi ya karɓe shi ya rene shi da zai rasu, manzo Allah ya koma hannun Abi Talib, baban Ali bin Abi Talib. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka fi sanin Annabi da shi shine kakansa, tunda hannun shi ya girma, shi ya rene shi, an gane? Kuma sannan akwai maganganun tarihi a lokacin suna ta yawo cewa a zuriyar Abdul Muttalib akwai annabi da ake tunanin zai fito. Eh, wanda suke bin addinin Nasara da Yahudanci a wancan lokacin suna an karanta wata riwaya ma a baya ta wannan mutumin ko yau ya ce na tabbas na san annabin da zai fito, na ɗauka ni ne, amma da na ga wace shekara sai na gane ba ni ba ne. Abu Sufyan ya ce masa to a ina kake zargin ta? Yace na fi tsammanin za ta fito a cikin zuriyar Abdul Muttalib ne. Ka gani? Kenan suna Abdul Muttalib dama ana tsammanin annabi zai fito a cikin sa, annabi zai fito a cikin sa, shi yasa manzo Allah a nan ya jingina kanshi zuwa ga Abdul Muttalib din. Saboda dama babban nan suna Abdul Muttalib ya shahara da cewa annabi zai fito a cikin zuriyarsa. Akwai wani abu da zaka yi tunani? Shi wannan mutumin me yasa yayi tambayar cewa kun gudu kun bar manzon Allah? Me yasa wannan tambayar? Shi a tunaninsa annabi ma ya gudu. Akwai wani abu da ya faru a lokacin wadda an ce manzon Allah din ya gudu. Akwai misali, in ka duba ruwayar da ke cikin Sahih Muslim, hadisi na 1777, a Iyas ibn Salama ya ba da labari daga babansa, ya ce mun yi yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaƙin Hunain. Mun je yaƙi tare da manzon Allah yaƙin Hunain. Falamma wajahuna al'adu taqaddamtu. Yace lokacin da abokanan gaba suka tunkaro mu, ya ce ni, inji baban Iyas ibn Salama, shine Akwa, shi ake cewa Salama ibn Akwa. Akwa ya ce sai Salama ibn Akwa sahabban manzon Allah ya ce sai na tunkare su. Da na tunkare su, fa'alau thaniyatan. Yace da na yi kansu ni sai suka hau wani hanya da ke tsakanin duwatsu. Da nan hango su na yi kansu kawai sai suka baji, suka hau kan duwatsu. Fastaqbala rajulun min al'adu. Yace kawai sai wani mutum guda ɗaya, shi ma mai ƙarfin hali kamar ni, kawai sai tunkaro ni. Yace faramaituhu bi sahmin, sai na derece shi, na harbe shi da kibiya. Fatawara anni, yana ganin tuhuwar kibiya kawai sai ya buya. Da ya buya, ya ce fa ma da raitu masana, ya ce ban san me ya faru da shi ba a harbin da na masa. Na same shi, ban same shi ba, ni dai na san na harba kuma na ga ban gan shi ba. Da haka ban san me ya faru ba. Wa nazartu ila alqawm fa idahum qad tala'u min thaniyatin ukhra. Kankace me ina tunanin wancan mutumin ya faɗi ne, ya same shi. Juya wanda zan yi kawai sai na ga wata tawaga sun tasan min ta kan wani hanyar dutse. Kenan tsakanin dutse da dutse akan samu hanya. Yace kawai sai na ga wata tawaga sun tunkaro ni. Faltaqaw hum wa ashaban nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kawai sai aka rincaɓe tsakaninsu da sahabban manzo Allah, aka fara yaƙi, aka fara yaƙi. Fa walla sahabatun nabi. Yace sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ga kai yawan mutanen nan da shirin da suka yi da makamansu, gaskiya yaƙi da su ba zai yi ba. Sahabbai suka juya da baya. Wa arja'a munhaziman Wa arji'u muna, yace ni ma da naga kowa ya juya, wa arji'u munhajiman, inji Salama ibn Akwa, yace ni ma sai na juya kawai. Eh mana, ba kowa ma ya gudu ba? Eh, lokacin da abu ya shafi kowa, ai ba za ka ji kunya a ce kai ma ya shafe ka ba. Amma a ce akan kai fara shine akwai damuwa ne. Yace ni ma kawai sai na juya. Yace wa alayya burdan, yace lokacin da wasu mayafai guda biyu, ɗaya na yi zani da shi haka, ɗaya kuma na yafa jikina. Yace sai na ga wannan wanda nake yake sama na ɗin yana ta zamewa. To zaka gudu mayafi a ba dole zame ba. Kawai yace fa jama'atu ma jami'an, yace na kafaɗan ma sai na ɗau sauke shi, na ɗora shi a kwankwaso na kawai na ɗaure, ya zama zani biyu a kwankwaso na. Wa marartu ala rasulillahi munhaziman, nan ne mahallin shahid. Yace sai na zo na tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yaƙin ya ci shi. In aka ce yaƙi ya ci ka kenan, yadda mu yaƙi ya ci muka gudu, kai ma me kai? To wannan ce ruwayar da wannan ce maganar da shi wanda ya wuce zunzurutun ya tsorata, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam an ci yana tsaye ya wuce. Kuma na ganewa? Yanzu a wannan faɗin da za ya ce laqad ra'a ibn al-Akwa faza'an, Annabi ce kai dan Akwa fa ya Salama ibn Akwa ya ga abun tsoro. Yanzu manzo Allah ya gudu ko bai gudu ba? In dai har kaga wucewan wani kana cewa ya tsorata, ai kai ba gudu ba kenan. To amma shi lokacin da yake wucewan zunzurutun hankalin shi ya tashi sosai, sai yake tsammanin annabin ma gudu yake yi, alhali manzo Allah kuma yana tsaye. Falamma ghashi rasulullah, yace da na wuce jiyo da zan yi, sai na gaba da arna sun kewaye manzon Allah. In har an kewaye annabi, zuwa ga aka same shi, ya gudu kenan ko bai gudu ba? Bai gudu ba. Shi da kanshi kaga yanzu ya warware maganar sa na cewa lokacin da suka kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nazala an baglati, yace sai na hango manzon Allah ya jira ya sako, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sako an baglatihi akan taguwarsa, thumma qabada qabdatan min turabin min al-ardi. Manzon Allah sai ɗebo wani damkan damkin tsakoyi daga jikin ƙasa, thumma staqbala bihi wujuhahum, inda suka taho suka kewaye manzon Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya seta fuskokinsu, wa qala, manzon Allah sai ya ce shahatul wujuh, manzon Allah ya ce Allah ya tozarta fuskokinku. Kawai manzon Allah sai watsa musu wannan ƙasar. Falamma khalafa, yace fama khalafa minhum insanu, yace babu wani mutum a cikin su illa mala'a ainihi turaban bitilkal qabda, face idanuwansa sai da ya cika, idanuwansa sai da suka cika fal da wannan ƙasar da manzon Allah ya watsa. Wannan watsuwan ƙasan sai da ko idan kowa fa sai da ya cika fal, ba maganar ka ce tsakuwa ɗaya biyu bane, balantana ka ce bari ka je ni kana ya haɗe za ta ƙasa ce a cikin idanka kamar an gwane ne an baɗa maka sosai. Kaga yanzu abin da yanka shine da me zaka gani, kana ƙoƙarin cire ƙasa, kana ƙoƙarin kai yaƙi. Fa wallahu mudbirin, yace da suka ga idanuwansu gaba ɗaya cika da ƙasa, kowa ai kaga ba za su tunkaro gaba ba, tun da gaba sahabbai ne, kowa sai fara da bas yana kuma da baya da baya. Fa hazamahumullahu azza wa jal. Salama ibn Akwa yace daga nan sai Allah madaukin sarki ya tarwatsa su. Akwai ruwayar shi wannan hadisin irinta tana cikin Muslim Ahmad a juzi na 5 shafi 286. Sannan hakan nan Abi Dawud ya rawaito ta hadisi na 5233. Yace lam yabqa ahadan illa illam tal'at aynahu. Salama ibn Akwa yace babu wani mutum ɗaya da ya rage a wannan Hunain, a filin Hunain da manzo Allah ya watsa wannan ƙasar, face wannan ƙasar ta cika masa idanuwa wa fammihi da bakinsa. Abin ba ma iya ido ba ƙasar ta tsaya ba, da manzo Allah ya watsa gaba ɗaya idanuwan suka cika fal da ƙasa, bakin su ma ba kawai ba ka yi ma kai magana ba kawai, bakin su ma ya cika fal da ƙasa. Wannan kaga ita ta kawo shi wannan tambayar. To amma bayan bari mu ji yanzu kaga wannan shi ya ce ya ga manzo Allah ya ci shi, shi yasa yake tunanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudu har yanzu yana tambaya. To amma akwai riwayar da za ta tabbatar maka Annabi sallallahu alaihi wasallam babu inda ya ji ma. Misali akwai hadisin Abdullahi dan Abbas, yana cikin Sahih Muslim hadisi na 1775, yake cewa shahidtu ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawm Hunain. Dan Abbas yace na halarci yaƙin Hunain tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Falazimtu ana wa Abu Sufyan ibn Haris bin Abdul Muttalib Rasulullah. Dan Abbas yace sai ni da Abu Sufyan ibn Haris muka lazimci manzon Allah ba mu je ko ina ba. Falam nufariquhu, yace ba ma yadda mu rabu da manzon Allah. Wa Rasulullahi ala baglatihi albayda, manzon Allah yana kan taguwar safaran nan a hada halau farwa, ibn Nafa Fatil Juzai, wani mutum mai suna Farwa ibn Nafa Juzai, shi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan taguwar. Falammal taqal muslimun, ya ce lokacin da musulmai suka haɗu wal kuffar da arna aka rincaɓe da yaƙi, wallal musulmai mudbirin. Dan Abbas sai ya ce kawai sai na ga musulmai sun juya da baya za su gudu. Musulmai suka juya da baya za su gudu. Allah ya jarrabu musulmai a Hunain saboda sun yi alfahari da yawan su. Wa yawm Hunain idh a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Suna ga sun taho su 10,000. Allah ya ce sai kawai ba su nemi taimako daga Allah ba. Kowa sai ce kai ai yawan mu nan, ai duk wanda ba kankancin mu ba zai sa a nasara akan mu ba. Kawai sai suke ta nuna ganin isan su da ƙarfin su da yawan su zai ba su nasara. Allah sai ya ce to shikenan, yawan ku da ƙarfin ku ba, bari mu gani ko yawan zai muku aiki. Allah madaukin sarki sai dan musu test, cross examination, aka dan buɗa, suka ga cewa yawan fa ba zai yi amfani fa sai Allah ya sa taimakon sa. Bayan da suka gudu suka nemi taimakon Allah, da suka dawo sai Allah ya ka taimakon, sai aka yi nasara. Da haka musulmai suka juya da baya, faqafiqa rasulullahi yarkudu baglatahu qibla al-kuffar. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga musulmai gab suna guduwa, ana ta guduwa, ka lissafa tawagan mutum 10,000, kaga sun juya da baya suna guduwa, ai za ka ga wajen dole hankalinka zai tashi, kuma ƴan uwanka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai sai jalin zamun dokin sa, alfadarin sa. Mazala da ya jalin zamun ta zabar da ita, kawai shi kuma sai kan arna. A lokacin da wasu suke yin nan, arna suna nan sun yi kansu, annabi sai ya kansu shi kuma. Qala ibn Abbas, dan Abbas ya ce ana akhuzu bi lijam baglatihi, ni kuma zala ya riƙe igiyar abin akala ta sama, ni kuma na riƙe ta ƙasa. Idan aka ja haka, annabi ya riƙe samanta ta nan, shine wanda muka tada zu ya ce ni kuma na riƙe wuyan alfadarin, sai ya sa hannunsa a jikin igiyar. Annabi yana so ya kan arnan, Abdullahi dan Abbas kuma yana jawo manzon Allah baya saboda annabi kar ya je cikin su. Bayan nan Abu Sufyan wannan Ibn al-Harith kuma ya riƙe matakalar, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin kansu, ya jin taguwar ta yi gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Abbas. Annabi sai ya ce ya kai Abbas. Tun da Abdullahi dan Abbas yake cewa ko? Astaghfirullah. Abbas. Manzala sai ya ce ya kai Abbas. Nadi ashabas sumrati. Yace ya maza, ya ce ya Abbas, ka kira min tawagar mutanen da suka mu baya ƙarƙashin as-sumra, ita ce itaciyar da aka yi bai'atul Ridwan ƙarƙashin ta a sulhu Hudaybiya. An gane? Ba an yi sulhu Hudaybiya ba ƙarƙashin itaciya, wato su ake cewa ashabu sumra. Manzala ya ce mun yi alƙawari da su cewa baya uni sun mun mubaya akan cewa in sun babu guduwa a filin yaƙi, iyaransu sun ba da rayukansu ga addini. Ka kira su. Abbas sai ya kwada kira. Dama ya ce wa kana rajulun sayyitan, ni dama mutum ne mai murya, ina da murya sosai kamar Bilal. Fa qultu ba bi a'la sautihi, ya daga murya ya ce ya aina ashabu sumrati, ya ce ina tawagar da suka manzo Allah baya ƙarƙashin itaciya cewa a filin yaƙi babu guduwa. Kafin ka ce min fa wallahi da kana alaftuhum, ya ce sai ya zama kaman kai ka ci a lokaci guda na haɗa kansu gaba ɗaya suna jin an kira wanda suka yi baya ƙarƙashin itaciya. Kafin ka ce mai siga shi gaba ɗaya sun haɗu waje guda, dan sun tuno alƙawarin da suka manzo Allah cewa ba za su gudu ba a filin yaƙi. Haka aka alƙawarin lokacin da ake tsammanin an kai Sayyidina Usman ba a tafiyar da ya garin Makka, suka ce za mu tafi, za mu shiga garin Makka, babu wanda zai gudu sai dai a kashe mu duka. Annabi ya mubaya'a, suka masa mubaya'a. To ya ce mun yi alƙawarin ku cewa babu gudu a filin yaƙi, ya kuma yanzu kun gudu. Kawai jin wannan itace da aka kira musu yasa suka tuno alƙawarin da suka manzo Allah gaba ɗaya suka dawo. Suka ce labbaika labbaika ya rasulullah, amsa kiranka amsa kiranka ya annabin Allah. Faqtatalu, kafin ka ce mi faqtatalu wal kuffar, sai suka fara yaƙar arna kawai, suka fara yaƙin, suka fara yaƙin wadda wata fil ansar, su kuma suka fara kiran Ansarawa. Su wannan mutane dama an san Madina ne ai, sai suka fara kiran Ansarawa suna cewa ya ku tawagar Ansarawa, ya ku tawagar Ansarawa. Kafin ka ce mi can sai gashi Ansarawa ma sun zo, sai aka kuma ana kiran Banu Haris min al-Khazraj. Akwai kabilar Banu Haris wadda dangi daga cikin kabilan al-Khazraj, su ma suka dawo. Sai faqalu ya nabiyallah, suka ce wa huwa ala baglatihi kal mutawi. Abbas yake cewa sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan abin hawansa, alfadarin nan nasa, kal mutatawil, Kamar manzo Allah yana leƙa wani abu haka. Mun gane? Kamar irin ka dinga leƙa abu haka ta gaba gaba. Daga annabi yana leƙe leƙe, yana leƙa abin da yake bayan sa, ila qital, a inda ake yaƙin annabi yana leƙawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce hada hina hamiyal waqis. Manzo Allah ya ce a nan ne inda tanda ta ɗau zafi take buƙatan a zuba mata mai. Idan za a yi masa, ai ba zai yi daga ka ɗaura suya ba. Annabi ya ce to fa nan ne da ake cewa tanda ta ɗau zafi. Da haka kenan yaƙi yayi yaƙi, yaƙi yayi tsanani. Thumma akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hasayatin. Manzala daga nan sai ɗebi wasu tsakoyi, farama bihinna wujuhul kuffar. Manzala sai watsa a fuskan arnan. Sun makala sai ya ce in hazamu wa rabba Muhammadin. Manzala ya ce ku tarwatse, ina rantsuwa da ubangijin Muhammadu sai kun tarwatse. Qala fa dhahabtu anzur. Abbas ya ce sai na tafi leka an ga waya ake ciki ne. Yace sai na ga fa idal qital ala hayatihi. Yace sai na ga yaƙin da irin na ɗazu ne, ana nan ana fafatawa a abin da ni nake gani. Fa wallahi ma huwa illa arramahum bi hasayatihi. Yace kafin ka ce mi daga watsawar da manzala ya musu ma wannan ƙasar, fa ma ziltu ala haddihim kalilan. Yace ban gushe ba, kawai sai na ƙarfin su yana baya, ƙarfin su yana baya, yana baya, wa amruhum mudbiran, lamarin su yana ta tauyewa, yana baya, yana baya, yana baya. A wata riwaya yake ce hatta hazamahumullah, har sai da Allah ya tarwatsa su, kowa irin shi ya cika da ƙasa. Yanzu ƙoƙari yake ma ya cire ƙasa, ba maganar yaƙi ba. Wani ya zubar da makaman ma yana ƙoƙarin kada a zuwa kashi tunda baya gani. Akwai wata riwaya daban ta shi wannan hadisin na yaƙin Hunain ɗin, tana cikin Sahih Muslim, hadisi na 1776. Qala rajul Barra, wani mutum ya ce Barra ya aba Umarata, ya ce ya kai Barra, wai kun gudu a filin Hunain? Barra sai ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gudu ba, walakin nahu kharaja shubbani ashabihi. Wannan ruwayar abin da yasa na kawo ta dan mu gane irin tsananin gwarzantaka na manzon Allah. Asali abin da ya faru, ya ce akwai wasu samari ne, inji shi Barra, ya ce akwai wasu tawagar samari ne cikin sahabban manzon Allah, sannan wa fa'uhum, masu gaggawa. Duk lokacin da aka samu saurayi samari, za ka samu akwai ɗan gaggawa haka. Yace to wasu samari ne masu gaggawa cikin sahabban manzon Allah. Hussaran, ya ce gaba ɗayan su ba su da makari a jikinsu, kenan babu dir'i, babu silke. Haka suke samari, babu silke, samari ga su nan babu silke jikinsu, kuma laisa alaihim silahun, a hannunsu ma babu makamai. Au kathir sulai, ko kuma ko da akwai makaman ba yawa. Falaqaw qauman, ana so a tafi duka, su ne suka yi gaba, suka tinkaru wa'annan tawagar Hawazin ɗin rumatan. Barra yake cewa kuma dama sun ƙware wajen harbi, la yakadi yaslahum sahamun. A cikin tarihin Hawazin ta faɗi ƙasa yana wahala, dan sun ƙware da ana gwada su ma mutum a ce ya dinga gudu zigzag, a ce dan Hawazin ya harbe shi kuma ya same shi. Eh, zai harba kibiyar a lokacin da kake yin zigzag ɗin naka, zai gama targeting a lokacin da kake kwarkwar ɗin, sai ya auna lokacin da zaka dawo ku haɗu. Sai ka gama zagaye zagaye ka, sai ya harbo sai ku haɗu. Ya sun ƙware wajen harbi. Da aka ya ce jama'a Hawazin wa bai Nadir, ya ce sun haɗu da tawagar Hawazinawa da Banu Nadir. Farsaquhum rashiqan ma yakadu yuqdiuna. Su kuma suna ganin wannan samarin sabon manzo Allah kan kace me suka fara musu ruwan kibiya, kuma ba sa kuskuya, duk wanda suka harba ya sun same shi. Ma ya kare huduna fa aqbala hunaka ila rasul. Su wayannan tawagar kawai sai manzo Allah ya samu labari cewa ai wanda suka yi gaba ga abin da ya same su. Kawai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tinkari wajen inda su ake harbo kibiyoyin nan, annabi ya tinkara. Wa rasulullahi ala baghlati bayda, manzo Allah yana kan taguwar safara. An gane? Alfadari ina ta taguwa. Wal khayla wal bighal wal hamira, alfadari baki ne. Wa Abu Sufyan bin Haris bin Abdul Muttalib, manzo Allah kan alfadarin safara, sai ga Abu Sufyan bin Haris ya qudu bihi, yana jan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fastansara, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sako akan wannan Alfadarin nasa. Wa qala, ya ce ana nabiyyu la kadhib. Manzala ya ce ni annabin Allah ne, ba ƙarya nake ba. Annabi Abdul Muttalib. Manzala ya ce ni faɗan Abdul Muttalib. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, juz'i na 7, shafi 806, ya ce ya za mu yi da faɗin Allah da yake cewa yawma Hunaini idza ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima thumma wallaytum mudbirin, kuka juya baya dukan kuka gudu. Ya za mu yi da wannan ayar da wayannan hadisan da muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu tawaga ba su gudu ba? Sai ya ce a nan ana nufin al'umum wala yuradu bihi khusus. An kira wallaitum mudbirina, kun juya kun gudu, saboda majority carry the vote. Wanda suka gudu sun fi yawa, sai Allah ya ce kamar ma duk kun gudu ne, amma ana nufin wasu tawaga a cikin ku masu yawa sun gudu, ba duka ba. Allah ya sa mun gane. Yanzu misali, idan aka ce muna karatun nan, akwai mata a nan suna zaune, sai aka ce wannan karatun na maza ne ko na mata ne, me za mu ce? Na maza, saboda mun fi yawa ba? To kaga wani lokaci akan yi la'akari da mafiya yawan mutane, sai a yi la'akari da su. Akwai riwayar Anas, tana cikin Sahih Muslim, hadisi na 1780, yake cewa iftatahna Makka. Anas yake cewa ja al mushrikuna bi ahsani sufaitu. Anas ya ce mushrikai sun zo na Hawazin a mafi kyawun sahun yaƙi da ni ban taɓa gani ba. Safful khayl, ya ce sahu na farko kawai dawakai aka jera zalla a gaba. Sumbal muqatala, ya ce sannan sai barada gwarazan sojoji a bayan wannan dawakan. Ga dawakai a gaba, ga mayaka a baya. Summan nisa, a bayan mayaka mata. Sun mora a zalika, sannan san bayan nan alghanamu sun na'am, sai aka samu tumakai sai awakai. Yace wani hannu bisharrin kathirin wa ala maniyatin khalaina Khalid bin Walid. Yace mu kuma ga mu ga mushrikai, wani hannu bil mushrikin, ga mu ga su, inji Anas, wani hannu bil mushrikin, ga mu ga su. Wa ala maimanati khailuna Khalid bin Walid. Tawagar sojojin manzo Allah da ke gefen dama, sai aka ce kwamandan ku shine Khalid bin Walid. Daka sai zama faja'al khailuna taluzu khalfa zuhurina. Mu kuma da aka zo aka sa dawakan mu a gaban mu, dawakan saboda sun hango su dawakan da suka fi su cika ido da yawa, dawakan ma suka tsorata suka koma suna neman faka a bayan mu. Doki ma ya san tsoro ai. Falam nalbas anin kashafa khairuna, ya ce kafin ka ce mai kawai gaba ɗaya dawakan mu sun buɗe mu, su dawakan su sun rufe su, mu kuma dawakan mu gaba ɗaya sun buɗe mu. Kai wa farjul arab, larabawan ƙauye da aka zo fito maka da su, da suka ga dawakai gaba ɗaya sun tsorata sun buɗa, suka ga ga dawakai ga gwaraza ga kawai iya kallon ka mutane ne. Larabawan ƙauye suka kalli abin sai warewa, suka fita a ɗari. Ya ce manta alam minan nas, ya ce Anas ya ce ba yana tsaya maka lissafi ba, duk wanda ka sani ana kiran shi gwarzo a lokacin, to akwai da su ma sun gudu. Eh mana, irin wani lokaci karkace tsoro ne fa, in kai ne mai mutuwa za ka yi. Wallahi abin da ya sa sahabin annabi ya gudu ba na tsoro ba, in kai ne a wajen mai tsoron ka kashe ka zai yi. Akwai riwayar Tirmizi daga Abdullahi dan Umar, hadisi na 1689. Yace da qaida aituna, Abdullahi Umar ya ce ina ma a ce ka ga mu mana yawm Hunain, a ranar yaƙin Hunain, wa annan nasa lamuwallina, ya ce mutane suna ta juyawa da baya, wa ma ma'a Rasulullahi mi'ata rajulin, ya ce babu tawagan mutane sun kai mutum 100 tare da manzon Allah, kowa ya gudu. Mutanen da suka yi Abdullahi Umar ya ce ba su kai mutum 100 ba tare da manzon Allah. A Musannaf Ibn Abi Shayba, a cikin al-Musannaf ya kawo magana daga Utba, ya ce lamma farran nas yawm Hunain, lokacin da mutane suka gudu a ranar Hunain, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ce a nan nabiyyu la kazib. Manzala ya ce ni annabin Allah ne, ba ƙarya nake ba. Annabi na Abdul Muttalib, ni dan Abdul Muttalib ne. Falam tabqa ma'ahu illa arba'atin thalathatin, ya ce sai dai ba su wuce mutum huɗu ba ko uku ne suka rage tare da manzon Allah, illa arba'atin aw thalathatin.
Tawagar da suka tsaya da manzo Allah bai wuce mutum uku ba ko mutum huɗu, kowa ya gudu. Akhizun bil anan, ya ce wasu sun riƙe alfarran Annabi sallallahu alaihi nan akalar raƙun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ibn Mas'udin min aljanib al-aysar, ya ce Abdullahi dan Mas'ud yana gefen manzo Allah gefen hagu. Qala wa laysa yaqbal nahwu ahadin illa qutila. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kan wanda zai tinkare shi face sai manzo Allah ya kashe shi. Duk wanda Annabi ya hau kansa, in ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kanka, to kwananka ya kare ne kawai. Shi kadai a cikin wannan tawagar arnan Annabi kawai dan Mas'ud ya riƙe linzamin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda manzo Allah ya samu ko kashewa yake yi. Akwai riwayar Abdullahi dan Mas'udu tana cikin Muslim Imam Ahmad, juzi na farko shafi 153. Yake cewa kuntu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Hunain. Dan Mas'ud yake cewa na kasa tare da manzo Allah ranar Hunain, fa walla anhu nas. Abdullahi dan Mas'ud ya ce gaba ɗaya sahabbai suka gudu suka bar manzon Allah. Wa thabata ma'ahu 80 rajulan. Dan Mas'ud ya ce iya wanda suka tsaya ba su gudu ba mutum 10,000 nan, mutum 80 ne kadai. Min muhajirin ansar. Wannan fa cikin muhajirin da ansar gaba ɗaya ka hada mutum 80 ne suka rage. Fa kunna ala aqdamina. Dan Mas'ud ya ce amma mu wanda muka tsaya ba mu gudun ba cikin muhajirun, dan shi na cikin muhajirun. Yace Abdullahi dan Mas'ud ya ce muna kan kafafuwanmu. Ba magana a tsaya hawa doki kuwa, ya ce akan kafafuwanmu muke tsaye. Walam nuwallihim ad-dubra. Yace mu mutum 80 nan ban ba su baya ba. Kenan mu ba mu gudu ba. Wa humul ladina anzala Allahu alaihim sakina. Su ne wanda Allah yake cewa ya saukan musu da nutsuwa nan mutum 80 da ba su gudu din ba. Ibn Ishaq a cikin Asiratin Nabawiyya ya kawo sunayen wasu wadda ba su gudu ba a juz'insa na 4 kamar na faɗa shafi na a wannan karin shafi na 16 zuwa 17. Ya kawo sunan wadda ba su gudu ba. Daga cikin su ya ce akwai Al-Abbas. Akwai Abbas wanda mun ji sunansa ba, ya zo a cikin riwayar Muslim. Akwai ɗansa Al-Fadl ibn Abbas, ɗan uwan Abdullahi ɗan Abbas, ya tsaya bai gudu ba. Akwai Ali ibn Abi Talib bai gudu ba. Akwai Abu Sufyan ibn al-Haris, wannan wanda muke ta kira sunansa din, ya tsaya bai gudu ba. Shi Abu Sufyan ibn al-Haris akwai ɗan uwansa ƙaninsa Rabi'a bai gudu ba. Sannan akwai Usama ibn Zaid, ɗan bawan manzala da yanta Zaid ibn Harisa, shi ma bai gudu ba. To shi abin nan Zaid ibn Harisa, manzala ya hada su aure shi da Ummu Ayman ba, Baraka, suka haifi Usama ba da shi wannan. To akwai ɗan Ummu Ayman mai suna Ayman ɗin, wanda ake sa Ayman ɗin. An gana sana? Ya ce Ummu Ayman ɗin. Akwai Ayman shi ma yana nan bai gudu ba. Dan tana da shi kafin ma manzala ya hada su aure da Zaid ibn Harisa. Sannan akwai kuma Abubakar Siddiq da Umar dan Khattab da Abdullahi dan Mas'udu da kuma Ja'far ibn Abi Sufyan ibn al-Haris da kuma Qasim ibn Abbas da kuma Utba da Mu'tab. Wannan duka ƴaƴan Abu Lahab ne ma. Akwai Utba, akwai Mu'tab, duka su ƴaƴan Abu Lahab ne, su ma ba su gudu ba. Akwai Abdullahi bin Zubair, shi ma ya tsaya bai gudu ba. Sannan akwai Naufal ibn al-Haris bin Abdul Muttalib, shi ma ya tsaya bai gudu ba. Akwai Uqayl ibn Abdul Muttalib, Uqayl shi ma ya tsaya bai gudu ba. Sannan akwai Shayba bin Usman al-Juhani, shi ma wannan bai gudu ba. Wannan su ne tawagar wadda Ibn Ishaq ya tara, ya ce a iya da ya samu sunan su su gudu ba, kusan dai mutum 80 ne ko 100 ba su gudu ba. Yace amma ya samu ruwaya sun tabbatar da wayannan suna cikin 80 da suka tsaya ba su gudu ba. Allah ya sa mun gane. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.